Masu bibiya ta na, barka ku da warhaka, barka ku da kasancewa tare da ni, ni ne naku na yau da kullum Media TV. Yau dai labarin bidiyon da zan saka muku kuma akan abubuwan da muke watsawa bisa shafukan YouTube. Yau na fara na bidiyo da ba da haƙuri ga masoyana wanda suke bibiya ta, ina muku fata alheri. Lalle mun sha wallafa labarai daban-daban wanda muna shan ƙalubale ga wanda suke bibiyan mu, musamman 'yan Nijar ne suna zagin mu. Mafi akasari labaran da muke ɗorawa ba mu ne ke hawa bisa kafa muna magana ba, muna ɗora maganganun mutane ne wanda suke turo muna. To lalle yau zan yi magana akan waɗanda suke zagi kuma da wanda suke muna fatan alheri. Labaran da muke wallafawa mahi akasari wasu ana turo mana su ne, wasu kuma mahi akasari muna ganin su ne bisa shafukan sada zumunta muke karantawa, kuma sai mu zaka mu bayyana muku bisa wannan kafa ta YouTube. To labarin da zan yi shine labarukan da duk mun ka wallafa kwana-kwanan nan dai, wanda aka yi juyin mulki, wanda aka yi zargin an yi juyin mulki a ƙasar Burkina Faso, wanda mun ka ta wallafa muku, mun ka ta cewa juyin mulki ya faru a ƙasar Burkina Faso, wanda kuma a halin haka daga baya sai muka ga kuma akasin haka, aka ce an yi Conseil des ministres jiya, wanda kapitan Ibrahim Traore, gwamnatin ƙasar Burkina, ya yi Conseil des ministres. To nan bayan za mu ce a gaskiya mu ce ku yi haƙuri, ku muna afuwa. Lalle labaran da mun kai amfani da su, mun yi aiki da labarai na RFI da na France 24 da na Jeune Afrique da sauransu, labarai na kafafen sada zumunta da su ne muka kawo hujjoji har mun kai da muna wallafa muku cewa juyin mulki ya tabbata. Amma yanzu mun dawo da mu ba ku haƙuri. Za mu kuma karkata a abubuwan da sun ka sha faruwa tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Benin, wanda ya kai ga cewa tun lokacin da an kai juyin mulki dai, inda ƙasar Benin ta rihe mana iyaka tsakaninta da Nijar, ta rihe iyaka. To bayan an ɗauki tsawon lokaci, na ganin an ɗauki tsawon wata 9 ko wata 8 na tara dai nake tsammani, wata 9 zuwa 8 nan dai, sai CEDEAO ta ɗage takunkumi, sai aka ce yanzu a buɗe iyaka tsakanin Nijar da ƙasar Benin. To sai mutane sun ka ta zarge-zarge cewa lalle wannan iyaka da za a buɗe za ta kawo wata matsala tsakanin Nijar, wanda ake zargin cewa akwai sojojin ƙasar Faransa da suke jirge a ƙasar Benin don saboda ana son a kai ma Nijar hari. To ita Nijar ta yi amfani da wannan domin ta maidan ma Benin radi da abin da ta yi mata, ta maidan mata martani, martani an ka ce na ramuwar gayya, wanda in ka duba tun wanda aka yi juyin mulki yanzu, misali zan yi muku example da ƙasar Cote d'Ivoire da ƙasar Ghana da ƙasar Togo da kuma Najeriya ta mata rihe iyakar ta duk da haka. Amma duk da haka Najeriya ta yi rihe iyakar ta, yana da sauƙi tun da ana shigowa da abinci da sauran kaya. To mun ka ga me yasa nan ƙasar Cote d'Ivoire da yake suna aiki da tunani, mahukunta na Cote d'Ivoire, gwamnatin ƙasar Cote d'Ivoire bai ce zai kori Hausawa daga Fort ba ta nan ƙasar Cote d'Ivoire. Shi gwamnatin ƙasar Benin ya yi amfani da wannan, ya ce zai kori duka 'yan kasuwa na Niger. To shi ne wannan abu ne ma gwamnatin jamhuriyar Niger zafi har ta ɗauki wannan mataki. A baya bayan nan dai a wasu ma'aikata na jamhuriyar Niger, mambobin gwamnatin CNSP, sun kai ziyara gani da ido inda ake hidda man Niger zuwa ƙasashen waje, inda suka zo wannan gurin aka kama su, su guda biyar aka riƙe su, inda an kai zargin wasu guda uku sun yi amfani da takardu wanda ba na gaskiya ba, takardun koke kenan, takardu wanda ba na gaskiya ba, aka kama su, inda aka sako guda biyu aka riƙe guda uku, inda an ka ce an yanke musu hukuncin ɗauri na shekara da rabi, wata 18 kenan. To yanzu ga bidiyo nan wanda inda yanzu haka su ma guda uku da suka rage an sake su, an sako su, yanzu haka sun shigo jamhuriyar Nijar. Shine muke cewa tsakanin gwamnati da wani gwamnatin wata ƙasa da gwamnati, hukumomin gwamnatocin ƙasashe guda biyu suna iya samun sulhu, suna iya sulhuntawa idan wani abu ya faru na tsakankanin su, tunda dai ma'aikatan su ne aka kama. Kenan muka ce ana iya bi ta hanyar diplomasiya ta sasanci domin a samu a saki wannan mutanen da an kama ta hanyar ba tare da an cika wannan wa'adin da an ka ɗauka ba na cewa sun yi wata 18 kafin a sake su. Lallai walillahi alhamdu, ga bidiyo nan dai kuna kallo wanda an saki waɗannan mutane daga gidan kwaso, an sake su inda suke dai, gashi nan kuna gani an sake su, gasu suna ganawa da shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, General Abdurrahman Tchiani.
Ku muna liking da share wannan bidiyo don ya birge ku. Daga yau mun ba ku dama na ku rubuta mana ra'ayoyinku ƙasan comment. Duk wani abu da mun ka wallafa wanda bai muku daɗi ba, kuna da 'yancin ku tuntuɓo mu kuma ku rubuta mana ƙasan comment section domin ku ba mu dama isan muku da saƙonni, saboda muna yin amfani mafi yawa da saƙonni kamar da na faɗa muku, muryoyi na jama'a. Wani mafi akasari wasu muryoyi da kuke ji muna wallafawa wanda kuke zagin mu dangance da su, kun san dai ba muryoyin mu na ba, ku kan kun san ba muryoyin mu na, amma muna ɗaurawa ne saboda waɗanda suka turo sun buƙaci mu ɗaura. Kenan sai muka ba ku, kuma kakin wannan muna ce muku ai idan mun ka ga ɗaura wani abu wanda kun ka ga bai muku ba ko kuma ku ji daɗin shi ba, ku rubuto muna ra'ayin ku ƙasan comment, ba na zagi ba. To mafi yawa suna zagin mu kuma suna ɗaura mana nauyi na abubuwan da muke wallafawa. To duk da muke wallafa, lalle mun yarda mun ɗauki namu laihi, laihin mu mun ɗauke shi, amma insha Allah za mu gyara kuskuren mu. Wajen ɓangaren Burkina Faso kuma haka, juyin mulkin da an kai shi ma haka ne, muke ɗora labarai wanda ba mu tantancewa, shi yasa ake samun wannan matsaloli. Amma yanzu insha Allah muna tare da ku, ku dinga bibiyan mu kowane lokaci. Duk labarin da za mu kawo muku insha Allah kuma na tabbatar muku da cewa labari ne ingantacce. Ba za mu sake sa rai wajen bara labari ba. Duk labarin za mu bara ba za mu sake san rai ba, za mu dinga bincikawa mu tantance labari na gaskiya ne, ko da ɓangaren da muke so ne. Dole idan an yi abin da za mu kawo muku labarin shi, za mu kawo muku shi. Ɓangaren da kuma ku kuke so, idan mun kawo labari wanda ku bai yi muku daɗi ba, kenan ya kamata ku yi mana tambaya me yasa muka ba da wannan labari. Amma zagi da cin mutunci da sauransu bai kamata kuna mana shi ba, saboda dalilin muna kawo muku labarai. Da ya kuke kallon wannan al'amari? Yanzu abin da muke fata, yanzu fatan mu shine ƙasar Nijar da ƙasar Benin a samu sassauci. Shi da abin da shi gwamnatin ƙasar Benin ya taka na ganin cewa dole dole sai ya ga ya ci mutuncin ƙasar mu, ya ci mutuncin Nijar. Kuma kuna birge mu ƙwarai sosai a bisa kafafe su na TikTok da YouTube da sauran kafafe na sada zumunta su Facebook. Kuna rubuto mana da abubuwa da dama waɗanda muna ganin cewa lalle kuna kishin ƙasa. Kenan mu muna bin sahu kuma muna bin ku sau da ƙafa, muna bibiyar ku, muna karanta duk labaran da kuke ɗaurawa a bisa kafafe na sada zumunta su Facebook, su wani ƙasa labarai ne duka muna karanta su. Kenan abin da za mu yi amfani da shi nan yanzu kawai, ku muna afuwa ga irin abubuwan da mun kai can baya, kuskuren da mun ka shayi, ku muna afuwa. Yanzu za mu dinga kawo labarai ingantattu, labarai na gaske. Shi dai gwamnatin ƙasar Benin, kowa ya sani cewa ƙasar Benin ba ta yi Nijar da yaƙi ba, amma abin da ƙasar Benin ta taka shine akwai ƙasashe wanda suke goya mata baya, wanda take ganin idan ta tsokani Nijar da yaƙi, kenan wannan ƙasashe za su iya kama mata. To yaƙin idan an takarda shi abu ne wanda ba san lokacin zai ƙare ba, ba san lokacin da kuma ƙarshen shi zuwa ba. An san fara shi amma ƙarshen shi ba yi ba. Ana iya ɗaukar lokaci mai yawa ana yin shi, kaga 'yan ƙasa za su samu matsala, za su fuskanci matsaloli da dama. Kenan shine muke gudu. Gudun da muke yi, ba mu son a ce ga wani abu da ya faru da 'yan ƙasanmu na Nijar. Muna son dai a ce tsakaninmu da Nijar da Benin, ko dan dangantaka da akwai tsakanin 'yan kasuwa da 'yan ƙasa da talakawa da sauransu, ya kamata a diba. Bai kamata a ce yau Nijar ce, Benin ce ke jan Nijar da yaƙi ba. Ita kuma wasu kuma sojin Nijar suna aiki da hankali, sun sa abin da suke yi, ba za su biye ma wannan gwamnati na ƙasar Benin ba, a hali sun san matakin da yake taka na jan su faɗa, domin yana ganin cewa ƙasashen da suke goyi bayan shi. Yanzu ku diba, za mu ku example da yaƙin da an ka share shekaru da dama ana yi tsakanin Ukraine da Rasha. Kun san da cewa Ukraine bata yi ma Rasha ba, amma akan taimakon da wasu ƙasashe suka ba Ukraine shine yasa har yanzu yaƙi yaƙi ya ƙare. To shine yanzu misali idan wannan al'amari aka yi shi tsakanin Benin da Niger, to abu ne wanda gaskiya mu ba mu san shi, kamar yadda an kai ma Libya, kamar yadda an kai ma wacce ƙasa ta Laraba ga Sudan, duka ina abubuwa ne wanda suke kenan, kamar yadda an kai Chadi, duka ga sunan dai abubuwa ga sunan kuna kallo dai wanda sun faru, wanda sun isa su zai mana aya, ya kamata su zai mana aya ga mu fatan wannan abu faru gare mu. Muna mu fata alheri. Ku rubuta ra'ayin kasan kwamin, mun ba ku dama duk irin labarin mun ka ba da, ku rubuta mana kasan kwamin ga irin yadda ya kamata mu ba da labari, kuma ga irin labarin da ya kamata mu zan baku wanda ke birge ku. Shine mun ke kira, muna kira ga babban murya da dukkan ƴan mabiyan mu, masoyan mu, Wanda suke bibiyan mu shafin mu na YouTube. Yau duk wanda ke bibiyar ka mutum ne masoyinka. Kenan ba abin da za ka yi abin da zai faranta mishi rai, kai abin da zai bata mishi rai. Kenan duk abin da za mu yi, za mu ƙoƙarin domin mu zanga kawo muku labarai wanda suke faranta muku da rai, wanda kuma kuke so. Amma idan aka san haka, idan mun sami labari wanda ya kamata dole dole mu kashi bisa wannan kafa ta YouTube, kenan ko da bai muku daɗi ba, to ba zagin mu za ku yi ba, ku rubuto na ra'ayi kasan kwamin. Wani lokaci mu muna tsaurawa ne, amma da yake bisa shafuka muku aiko zagi, kenan kamar mu kuka zaga, ba wanda yi wa magana ya turo mana muka ɗaura. Kenan muna muku fata alheri. RFI da France 24 su ne suka yi muna abin da har mun kai muku maganganu na ƙarya ko kuma ka ɗora muku labarai na ƙarya. Duk abin da kun ga mun wallafa sanadiyar RFI ce da France 24. Wannan labaran ne mun ka bibiya har muka kawo muku da labarai wanda suka sha bamban da tafiyar da ake ciki. Muna muku fata alheri, mun gode da kuke mana a kowane lokaci. Idan farko ne kasance ka ziyarta ka wannan tasha ta malama ga ka wuce ba kai mana subscribing ba, kai mana liking, kai sharing. Sanadiyar haka ne zai sawa ku ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen isar da saƙo da kuma haɓaka tashar tamu. Fata alheri zuwa gare ku.